Menene da menene abubuwan da Allah ya ce ya haɗa su ya ce zalika? Tun daga ayar farko, la taj'al ma'allahi ilahan akhara fataq'uda, Allah ya hana yin shirka. Allah ya sake jaddada wannan, ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ya sake hana yin shirka, ya tabbatar da dole a yi tauhidi. Sannan daga ciki Allah ya yi umarni akan a yi biyayya wa iyaye, wa bil walidaini ihsana, a kyautata musu. Hukunce-hukuncen da suka shafi iyaye guda biyar ne a jere. Daga ciki shine in ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uff. Kar ka yarda idan kuna magana da mahaifinka ko da mahaifiyarka ka ce asha, ka ce tir, ballantana ka faɗi wata magana da zaka bakanta musu rai ko ya kai ga kai zagi. Sannan daga ciki Allah ce wala tanharhuma, kar su yi wani abun da baka so kai kuma kai musu tsawa. Su kar su sa ka kai tsaki, su kuma kar su yi abin da suka ga dama kai kuma ka musu tsawa, shine wala tanharhuma. Sannan daga ciki Allah ya yi umarnin cewa idan ka zo magana da su ka riƙa magana ta girmamawa da ladabi, shine wa qul lahumu qawlan karima. Sannan daga ciki Allah ya ce idan ka zo yin magana da su karin ko idan ka zo kowane al'amari a gaba gare su ka kaskantar da kanka gaba gare su, ka ba su damar da za su sa ka su hana ka abin da suka ga dama, in dai ba ya saba da dokar Allah ba sai ka yi, shine waqfid lahuma janaha dhul. Sannan daga ciki akwai ka ji tausayin su, ka ji kansu minar rahma, sannan ka riƙa roƙon Allah ma ya ji kansu, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. To bayan haƙoƙi na iyaye, to sai kuma Allah ya sa haƙoƙi na ƴaƴanka kai kuma. Haƙƙi na farko shine kar ka kashe ƴaƴanka, kamar yadda kai ka tashi ka samu iyayenka ba su kashe ka ba, wanda inda sun kashe ka da ko labarinka ba za a yi ba, ballantana a zo ana karanta maka waɗannan ayoyin. Kai ma kar ka kashe naka ƴaƴan, shine wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Sannan da ka zo duniya ka samu arziki wanda ba iyayen ne suka baka ba, Allah ne ya baka, har ka zo yanzu Allah ya ce ka ba su kai ma daga ciki. ‘Ya'yanka kai ma kar ka kashe su don tsoron talauci, yadda Allah ya baka bai yi shawara da iyayenka ba, haka su ma ‘ya'yanka Allah zai ba su ba sai ya yi shawara da kai ba. Don haka ba su za su cinye arzikinka ba, nahnu narzuquhum wa iyyakum. Sannan daga cikin dokokin nan akwai dokar wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Ya haramta yin duk abin da zai iya kai ka ga ka aikata zina, ba wai sai ka je ma ga zinan ba ita kanta. Sannan daga cikin dokokin nan akwai wala taqtulun nafs allati harrama Allahu illa bil haqq. Duk wata rai wanda Allah ya haramta kar a kashe ta, to kar ka kashe ta ko ran wane ne, sai idan akwai haƙƙi na shari'a da ya yarda a iya kashe wannan rai. Kafin ka kashe sai ya zama Allah ne ya ce a kashe, kuma Allah ya ce kai ne za ka kashe, kuma Allah ya ce wannan ɗin da za a kashe shi za a kashe. Sai an cika abubuwa guda uku. Na farko shine zama laifin Allah ne ya ce a yi kisa a kai, ba kai ne za ka ƙirƙiro kaza ya kai a kashewa ne ba, sai idan Allah mai rai ɗin ya ce a kashe rai ɗin. Na biyu, sai ya zama wanda kake so ka kashen shine wanda Allah yake nufi a kashe, domin ana iya aikata laifuffuka kuma wane ya yi aikin da ya kai a kashe, amma shi Allah ya ce kar a kashe shi saboda yana da wani defense. Sannan na uku kuma sai ya zama kai ne Allah ya ce kai kisan, shine bil haqq. Akwai mutumin da ya ga kisa a gabansa, an yi kisa a gabansa, wanda ya yi kisan kuma yana hannunsa, amma Allah bai ce shi ya kashe ba. Don haka in ba kai ne Allah ya ce ka kashe ba, kar ka kashe, shine illa bil haqq. Sai yana daga cikin dokokin Allah a cikin waɗannan ayoyi akwai maganar haƙƙin wato ‘yan uwa da dangi bayan haƙƙin iyaye, shine wa ati dhal qurba haqqahu. Duk wanda yake danginka makusanci akwai haƙƙi da yake da shi a kanka, ka bashi haƙƙinsa. In baka bayar a nan ba, za ku je lahira a nemi haƙƙin. Wal miskin, dukkan matalauci, mabukaci, maras akwai, yana da haƙƙi a kanka idan kai mai akwai ne, to ka bashi haƙƙinsa. Wabna sabil, dukkan matafiyi wanda ya biyo garinku ko da ba ɗan gari ba ne, yana da haƙƙi a kanku idan kuna da shi ku taimaka masa idan guzurinsa ya yanke. Sannan kuma wala tubazzir tabzira, Allah ya hana kashe kuɗi ta hanyar almubazzaranci.
Allah ya hana ɓarnar kuɗi, Allah ya hana ɓarnar dukiya, Allah ya hana wauta a wajen kashe kuɗi. Kar ka yi rowa, ka yi ƙanƙamo ya zama ka hana, kar kuma ka zo bayarwa ka zama wawa ka bayar gaba ɗaya, fataqa'u da maluman mahsura. Shi kuma wannan aya ce da ta hana rowa kuma ta hana kwaɗayi. Kar ka yi kwaɗayi ta hanyar da zai sa ka hana, ka ce kai tsananin naka kawai sai ka cinye saboda tsananin kwaɗayi da mayata. Kar kuma ka sake ka zama, kar ka yi rowa kai shine ka hana, kar kuma ka zama ka bayar gaba ɗaya ta yadda zai zama kai kuma ka zama kamar wawa. To wannan shine abinda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wato wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Sannan kuma daga ciki akwai dokar yadda ake mu'amala da talaka mai nema. Idan mabukaci ya zo nema sun kasu kashi biyu. Akwai mabukacin da ke da haƙƙi da Allah ya ce wa ati dhal qurba haqqahu. Akwai mabukacin da baya da haƙƙi. Mabukacin da yake da haƙƙi shine irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙirga su akan ya halatta su yi roƙo. Su ne wanda Allah ya ce a ba su, wallazina fi amwalihim haqqun lisa'il, wanda duk ya cancanta ya yi roƙo ya tambaya baya da shi, ya kai makura a cikin talauci, bukatarsa ta sa kowa ya san mabukaci ne, kuma neman da yake yi akan abu na larura ne, abinci zai saya, magani zai saya na jinya, harka ce da ta shafi wajibi na rayuwa wanda dole sai da shi kafin rayuwa ta zauna. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an yarda ya yi roƙo hatta ya ji da qiwaman min aish, har ya samu abin da zai tsaya da kafarsa ya zama ya kauda wannan lalurar. Daga ya haka kuma sai ya daina roƙo. Kashi na biyu shine wanda aka hana shi roƙo, to kai kuma an hana karka bashi. Shine mutumin da yake yin roƙo takassuban, wanda ya mai da roƙo ya zama masa sana'a. Yana da ƙarfin da zai je yayi sana'a, ya ƙi yayi sana'a. Yana da lafiyar da zai je ya nema, ya ƙi ya je ya nema. Ko kuma yana da daidai gwargwado amma ya mai da kansa cikin waɗanda ba sa da shi gaba ɗaya. Yana tarewa waɗanda ba sa da shi, idan ya karɓe sai ya zama kai ka bashi, waɗanda suka cancanta kuma ba su da gurbin da za a ba su. To irin waɗannan Allah ya hana su roƙo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana su roƙo, kai kuma in su roƙe ka karka ba su. Ba irin su ne ake cewa ba. Shi yasa Allah yake cewa idan ka zo ma irin waɗanda suka cancanta a basu sun roƙe ka, kai kuma baka da abin da zaka basu, faqul lahum qawlan maysura, sai ka gaya musu magana mai daɗi, sai ka gaya musu magana mai kyau. Amma waɗanda ba su cancanta ba, su waɗannan ka gaya musu baƙar maganar da za ta sa gobe kar su sake, kuma kar ka ba su. Kamar maroƙa waɗanda suna da kuɗi amma suna ci gaba da roƙo, kamar sauran mutane da suka mai da bara ta zama sana'a, waɗanda suke zubar da mutuncin kansu, su zubar da mutuncin addini, da kuma waɗanda suke zuwa suna kirari wa mutane da bambaɗanci saboda neman kuɗi. To irin waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa idan ka gansu ka watsa musu ƙasa, idan suna roƙo ku watsa musu ƙasa, ba kuɗi za ku watsa musu ba. To kaga wannan duka ladabi ne na yadda idan an cire kuɗi akwai wanda ya cancanta a bashi, akwai kuma wanda bai cancanta ba a bashi. Idan ka bashi ma kana asarar kuɗinka ne. To sannan daga cikin dokokin da muka ji Allah ya faɗa shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce wato wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kada ka rinka bibiyar abin da baka da ilimi akai, kar ka rinka shiga cikin babin zato, kada ka rinka shiga neman kwakwaf akan abin da bai shafe ka ba, sannan kuma kar ka rinka magana akan addini ba tare da ilimi ba. Wannan duk yana cikin wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Sannan yana daga cikin doka da Allah ya cika da ita, ita ce dokar wato kada mutum ya rinka tafiya a bayan ƙasa, tafiya ta nuna isa da ƙasaita da izza, da nuna cewa mutum shi ya fi ƙarfin kowa, mutum shi ya isa, kowa ya kalle shi. Wannan alama ce da take nuna cewa wato mutum yana nema ya yi takara da Ubangiji, domin wannan shine alkibriya, shine nuna isa da ƙasaita. Allah ce shi kaɗai ne yake da nuna isa da ƙasaita, saboda ya isa kuma ya ƙasaita, ya gawurta. Duk wanda ba haka ba kuma ya nemi ya yi, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya taka masa, sai Allah ya taka masa burki. Kuma yadda Allah Maɗaukakin sarki yake taka wa mutane ba abu ne mai sauƙi ba. Ya ce duk wanda ya mutu yana ji da isa da girman kai, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙona shi a wuta. Ya ce kai ko gwargwadon ƙwayan zarra kake da shi na tikitin takara da Allah, Saboda kana fara girman kai, kamar ka je ne ka siyo tikitin kun shiga jam'iyya ɗaya da Allah, shine kaɗai mai jin girma. Kai ma sai ka ji kana jin girma da kai ma ya kamata mutane su gane ka isa, ka ƙasaita, ka gawurta. To ka nemo wa kanka tikitin wato shiga takara da Allah. Kana yin wannan ko ƙwayan zarra ne ka fara, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ka shiga aljanna ba, kuma sai ka shiga wuta. Saboda haka wannan ita ce ayar da ta ƙare dukkan waɗannan ayoyin, saboda sauƙin kai da ƙasƙantar da kai shi zai sa in an yi wannan wa'azin ka yarda ka ji. Girman kai shi zai sa ko an faɗa ba za ka daina ba. Girman kai da jin isa shi zai sa duk abin da aka ce haramun ne, walau kana inda rabbika makruhan, ko da abin ya zama abin ki a wurin Ubangiji, kai in dai baka ki to ba za ka yi ba. To kai kuma ka isa ka yarda ko kar ka yarda saboda girman kai. Amma in kana da ƙasƙantar da kai, to ka san Allah ne ya isa ya sa ko ka yarda ko baka yarda ba sai ka bi. To shi yasa Allah sai ya tara su sai ce kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika. Duk abin da kaje an faɗa ɗin nan, laifinsa da muninsa a wurin Ubangijinka makruhan, abun ƙi ne. Kuma duk wanda ya yi wa Allah abin da Allah yake ƙi, to shi kuma zai ga abin da yake ƙi shi ma. Idan ko kuka haɗa da Allah, Allah ya ce ka yi abin da kake so, ni ma zan maka abin da nake so. Ka yi abin da bana so, kai ma zan maka abin da baka so. To ka san haɗuwar ba za ta yi kyau ba, gaman ba zai yi kyau ba. To shine Allah ya cika da cewa zalika mimma auha ilayka rabbuka min alhikma. Wannan yana daga cikin abin da Ubangijinka ya maka wahayi da shi na daga hikima. Duk abin da yake cikin Alkur'ani hikima ne. Yasin wal Qur'anil Hakim, Alkur'ani mai cike da hikima ne. Kuma duk abin da Allah ya faɗa a ciki hikima ne. Shi yasa duk abin da ka ji Allah ya ce kar a yi, zaka ga dama a hankali ya dace kar a yi. Duk abin da Allah ya ce a yi, zaka ji dama a hankali ya dace a yin. A cikin abubuwan da muka karanta na cewa kar a yi, akwai wani abin da a hankalinka zaka ga kamar kai nan bai dace a ce an hana ba, akwai shi. Akwai kuma abin da zaka je Allah ya ce a yi, sai ka ga kai na da Allah ya ce kar a yi nan da yafi, babu ko ɗaya. Saboda duk abin da Allah ya faɗa na doka yana cike da hikima, kuma hukunci ne daga Ubangijinka. To shi yasa Allah ya haɗe su da cewa kar ka ɗauka dokar wani ce. Zalika mimma auha ilaika rabbuk, dokoki ne na Ubangijinka. Kuma dokoki ba waɗanda suka zo kai tsaye ko aka cafke su ko aka haɗiɗiye su ta hanyar mafarki ba. Auha ilaika rabbuka, ta hanyar wahayi suka zo. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce.